Mustapha Z1 TV, duniyar nishaɗi.
Waye ne anan?
Sunana.
Ranka ya daɗe, akwai matsala fa.
Me yake faruwa ne?
Na kowa yana can yana ta zawure hannun Allah.
Na kowa ya aka yi haka?
Wayyo Allah na.
Hajiya Sara, ya kwana biyu mun daina ganin ki.
Kishin zuwan Hajara ne?
To amma Matawalle ya ce.
Jibrin ya ci amana ta.
Ai ko haka shi ma ya faɗa.
Ina saurin gano abu.
Babu shakka.
To shikenan, ɗago kanki. To yanzu ina Jibrin?
Na umarce shi ya gaya maka gaskiya.
Ok, to shikenan. To ke kuma waye magana da ke? Zauna.
Rana fa ta dalle.
Jibrin.
Me ya kawo ka nan?
Tattaunawa za mu yi mana.
Za ka iya komawa.
Ai dole sai ka je.
Ta yaya za ka ce dole sai na je?
A tunaninka ka ci bulus Sai ka girbi abin da ka shuka.
Ko kai me yasa kake so ka dinga zabura ni ne? To ai ba ni aka fara zaman ba. Banda ma hauka.
Karima, zo ya baki haƙuri.
Ba buƙatan haka.
Amma ya zaki ce haka?
Ka bar shi kawai.
Gaskiya ke ta daban ce.
Na gode.
Ai ba ma abin da zai iya cewa. Jibrin, zaka faɗi gaskiya koya?
Wallahi wannan abin ba haka ba ne.
Wallahi in dai baka canja halinka ba, wallahi ba za ka gaba da duniya lafiya ba.
Ayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Ina fatan kun ji daɗin wannan shirin. A wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri shine Mai Kaita. Mai Kaita shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Yana da YouTube channel mai suna Kaita TV. A zan so a ce kun je kun bashi gudunmawa, kun danna mai subscribe, sannan kun danna mai alamar ƙararrawa a tashar sa mai suna Kaita TV. Saboda shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan comedy da kuka kalla na yanzu. Kuma ina fatan, ina kyauta zaton ya nishaɗantar da ku. Saboda haka ku ba shi gudunmawa, ku ƙara mai ƙarfin gwiwa akan ayyukan da yake yi. Yana yin comedy interview, yana yin comedy, sannan yana yin sauran abubuwa. A za ku ƙaru sosai a cikin wannan tashar tashi insha Allah. Saboda haka nake kira gare ku da ku je ku ba shi gudunmawa. Na gode.